وتسليما على طه أحمد وآله. To idan aka ce Alƙur'ani mai girma, Alƙur'ani yana daga cikin manyan-manyan mu'jizojin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam za ka ce ko za ka ji an ce ya kira bishiya ta zo, manzon Allah ya tada mutacce, amma a duk mu'jizojin manzon Allah ba mu'jizar da ta ga Alƙur'ani. Domin su kansu kafirai in dai suka ji Alƙur'ani toshe kunnuwansu suke, saboda in dai suka yadda suka ji za su musulunta, saboda za su ji wani imani da natsuwa a zuciyarsu. Wanda kuma Alƙur'ani girmama shi zai sa ya zama macecinka a ranar tashin kiyama. Alƙur'ani zai iya nashi ƙoƙari. Wanda kuma Alƙur'ani yana da wani abu, ba wai a same sa bane ko a ƙale sa ba, a same shi a ci gaba da muraja'a da ƙara maimaitawa ko da yaushe. Ba an ba haka ba za ka neme shi ka rasa. Da ce za ka ƙale shi na rana ɗaya, to shi zai ƙale ka na rana biyu. In za ka ƙale shi na rana biyu, zai ƙale ka na rana uku. Idan za ka ƙale shi na wata ɗaya, to tsaf zai ƙale ka na wata 2. To haka haka har za ka kai lokacin da za ka karanta Alƙur'ani, ka yi tunanin wai kamar ba kai ne wanda ka haddace Alƙur'ani ba. To abin da ake so ba wai a sami ilimi ne kawai ba, kana taƙama kai yanzu ka haddace Alƙur'ani, ba wai haka kawai ba. Ana son mutum ya tafi da tarbiyya wanda ta nan ne zai samu albarka da karatun shi zai mishi amfani. Domin mutum ya gama tara ilimi, in dai babu biyayya, karatun ba zai taɓa yiwuwa ba. Ka sami ilimi amma ba ka ma iyayenka biyayya, ba ka ma malamai biyayya, to wannan ilimin naka za ka neme shi ka rasa. To dole sai mun tarbiyyantu da tarbiyya kyakkyawa, wanda kuma wannan tarbiyya kyakkyawa da nake magana, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisin shi ya yi bayani akan wannan tarbiyya da ya kamata iyaye su tarbiyyantar da mu, mu yara. Inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa: "Addibu auladakum ala salasi khisalin, hubbu nabiyyikum wa hubbu ahli baitihi wa qira'atil Qur'an." Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a tarbiyyantar da mu akan tarbiyoyi kwara uku: san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa hubbu ahli baiti, da san iyalan gidansa. A ƙarshe sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa qira'atul Qur'an, da karatun Alƙur'ani mai girma. Saboda haka mu dage da muraja'a da ƙara maimaitawa ga Alƙur'ani mai girma. Zama duk inda za ka je ya zama ko akwai babban Alƙur'ani ko ƙarami a cikin aljihunka ko wayanka da kake da application na Alƙur'ani, duk lokacin da ka samu ka buɗe kai muraja'a. Domin in ba haka ba za ka neme shi ka rasa. Fatan Allah ya datar da mu. A nan zan dakata saboda ƙarancin lokaci. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.